وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
السلام ورحمة الله.
يومنا 6 ga watan Ramadan, hijira 1447, 2000 muna 23 ga watan 2, 2026. Muna nan a cikin aya ta 272 a cikin Suratul Baqara. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ليس عليك هداهم ولكن الله يهدي من يشاء، وما تنفقوا من خير فلأنفسكم، وما تنفقون إلا ابتغاء وجه الله، وما تنفقوا من خير يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون.
Allah subhanahu wa ta'ala a cikin wannan aya ci gaba da bayani dai akan ciyarwa da amfanin ciyarwa, bayan an yi bayani akan rukunan ciyarwar guda huɗu: mai bayarwar da mai karɓa da abin da za a bayar da kuma a yanayin da za a bayar, ko a fili ko a ɓoye, ko mai yawa ko kaɗan, ko na farilla ko na nafila. Mai bayarwar shine wanda Allah ya wadata shi, mai karɓar shine wanda yake da buƙatar a bashin, sai abin da za a bashin, sai kuma yanayin da za a bashi a cikin yanayin, a fili za a bashi ko a ɓoye, da yawa za a bashi ko kaɗan, a yanayin farilla ne ko a yanayin nafila ne, a ina aka fi so a ɓoye, a ina aka fi so a bayyana, da kuma sharaɗin da aka sa ma shi mai bayarwa ya zama ya bayar daga halal, sannan ya bayar da mai kyau, kuma ya bayar don Allah. Sannan a kiyaye wannan su ne sharaɗin wato da ake so wajen bayarwa: ka bayar don Allah, ka bayar daga halal ɗinka, kuma ka bayar da mai kyau. Sannan shi kuma an hana mutum ya bayar yana yin gori, ko ya bayar yana mai cutar da wanda ya ba, ko kuma ya bayar yana mai yin riya, ko kuma ya bayar da gurɓatacce, ya bayar da jabu, ya bayar da gwalagwaji, ya bayar da mara kyau. Sannan wajen bayarwa an bayyana mana zai iya zama bayarwan nan a fili ne, kowa yana gani, bayan mai karɓa da mai bayarwa akwai kuma wani shaida da a gabansa aka bayar kuma a gabansa aka karɓa. Sannan kuma aka gaya mana da abin da lokutan ɓoyewa da lokacin bayyanawa. To a cikin wannan aya kuma, kamar yadda Imamu Ɗabari ya faɗa dalilin saukarta, akwai musulmi da suke da dangi waɗanda ba musulmi ba, kuma su musulmin suna da wadata, su kuma dangin nan nasu da ba musulmi ba suna buƙatar taimako daga musulmin. To sai musulmin suke so su yi amfani da wannan dama, sai ka ce ba zan baka ba sai in zaka musulunta, ko ba zan baka ba saboda kai ba musulmi ba ne, ko ba zan baka ba saboda baka shiga musulunci ba. Sai zama akwai barazanan za a sa mutane su dinga shiga musulunci ba don gaskiya ba, sai don buƙata. Saboda haka Allah ta'ala ya ce, ya saukar da wani aya ya ce shiryan mutane ba a hannunka take ba.
So bai kamata ka yi amfani da abin da za ka ba mutum ka ce lalle sai in zai musulunta sannan za ka ba shi ba. Ka ba shi kawai shi ya je ya musulunta da sha'anin kansa, da yardar kansa, da amincewarsa, ba tare da an tilasta shi ko kuma an sa buƙatarsa a cikin karɓar ba. Domin wani ba musuluntan zai ba, amma yana da buƙatar abinci. Sai ka zo kana raba abinci, sai ka ce to duk wanda ba musulmi ba, ba zan ba shi ba sai in zai musulunta. To musulunci bai yarda da wannan ba. Kawai ka ce kowa ya shiga layi, kana sallah shiga layi, baka sallah shiga layi, kai musulmi ne shiga layi, kai ba musulmi ba ne shiga layi. Wannan sadaka ce ba ta wajibi ba ta farilla ba. In ta farilla ce shine ake keɓance ta ga musulmi kaɗai. Amma sadaka da za ka yi da kyautatawa, to ka raba har waɗanda ba musulmi ba su ma su samu. Wannan zai sa su fahimci cewa shi addinin musulunci ayyukan tausayinsa bai tsaya akan musulmi kaɗai ba. Wanda ba musulmi ba ma yana amfanuwa da ayyukan tausayi, da ayyukan jin kai, da ayyukan rahama, da ayyukan taimako wanda musulmi suke yi. A raba har gidajen waɗanda ba musulmi ba, don su san addinin musulunci addini ne da yake tausaya wa kowa da kowa. Kuma ba wai sai in sa su musulunta ba. Shi shiga musulunci gamsuwa ne da yadda, kuma an fi so mutum ya yadda da kansa ya musulunta ba tare da an masa tilas ko an kuma yaudare shi ko kuma an sa buƙatarsa cewa sai zai musulunta za a yi masa kaza ba. Kaga wanda yake buƙatarsa ta abincin ce kaɗai zai iya zuwa ya ce ya musulunta, in kuma ya karɓi abincin ya ci ya ƙoshi ya fita. Ko ana raba taki aka ce ba za a ba wanda ba musulmi ba, shi kuma yana buƙatar taki, zai iya yin ƙarya ya ce ya musulunta don ya karɓi takin, amma a zuciyarsa ba musulunta ya ba. To sai Allah ta'ala ya saukar da wannan aya, ta'ala yake cewa laisa alaika hudahum, shiryarsu ba a kanka take ba, kai mai isarwa ne. Game da Allah ta'ala ya faɗa cikin suratul ma'ida aya ta 67, ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbika. Ya kai wannan manzo mai daraja, ka isar da saƙo na abin da aka sauka zuwa gare ka daga wurin Allah mahaliccinka. In alaika illa albalagh wa alainal hisab. Allah ta'ala ya ce kai mai isar da saƙo ne, amma tantancewa ya karɓa waye bai karɓa ba, waye yayi waye bai yi ba, wannan kuma yana gurina. Haka cikin suratul shura kenan, fa zakkir innama anta mudhakkir. Allah ya ce kai wa'azi, kai faɗakarwa, kai tunatarwa, kai mai faɗakarwa ne. Lasta alaihim bi musaitir, kai ba mai kama karya ba ne. Fa inna ma alaikal balagh wa alainal hisab. Allah ya ce isarwa ne a gare ka, sannan kuma bincike yana gurinmu. Haka wannan aya ta nuna mana shiriya wacce ake sawa a zuciyar mutum ya gamsu zai musulunta ba a hannun kowa take ba, a hannun Allah ta'ala shi kaɗai. So da haka aikin manzanni, shiriyar da suke zuwa da ita shine shiriya ta wa'azi, shiriya ta faɗakarwa, shiriya ta bayyana shiriyar, shiriya ta umarni da kyakkyawa da hani da mummuna. Wannan shine aikin manzanni. Amma karɓar sai Allah ya yarda za a karɓa. Man yahdillah fa huwal muhtadi wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. Fitawa wani ya ce to ai ga wata aya can Allah ta'ala ya ce wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Gashi kuma a nan Allah ta'ala ya ce laisa alaika hudahum, can ma ce innaka la tahdi man ahbabta. Sai malamai suka yi jam'i tsakanin waɗannan ayoyi, suka ce ita shiriyar ce kashi huɗu ce. Akwai hidayatu tawfiq wal ilham. Hidayatu tawfiq wal ilham, hidaya wato shiriya ta a datar da kai, a ganar da kai, a cusa maka musulunci ka ji kana sha'awar ka musulunta, wannan a hannun Allah take. Hidaya ta biyu hidayatul bayan, wato hidayatul bayan shine shiriya ta bayyana gaskiya. Wannan shine aikin manzanni. Litubayyana linnasu ma nuzila ilaihim, domin ka bayyana musu. Manzanni za su iyayen su wajen su bayyana maka gaskiya, su gaya maka abin da Allah yake so a yi, su gaya maka abin da Allah baya so a yi, kuma su gaya maka sakamako. Manyan aikin manzanni guda uku ne. Na farko, su gaya mana waye Allah. Ba ta yadda za ka yi ka san Allah yadda ya kamata sai ta hannun manzannin Allah.
Su suka fi kowa sanin Allah. Da haka duk wanda ya san Allah ba ta hanyar manzannin Allah ba, to fa bai san Allah ba. Hanya ɗaya ce kaɗai ta sanin Allah, shine manzannin Allah. Manzannin da Allah ya aiko su ne ya bayyana musu siffofinsa da sunayensa da halayensa da ayyukansa. Wanda yake son ya san Allah, to ya koya daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan aikinsa na biyu, bayan sun gaya maka waye Allah, ka gamsu da Allah, ka yarda da Allah, ka yi imani da Allah, to sai su gaya maka Allah nan da muka yi maka bayaninsa, to me yake so a yi, me yake so a bari. Shine aiki na biyu, bayyana shari'ar Allah. Bayan sun bayyana maka waye Allah, sai su bayyana maka shari'ar Allah. Kai ɗin da aka gaya maka Allah, kai imani da shi, to akwai wani abu da Allah yake so ka yi, akwai wani abu da Allah yake so ka bari. To sai su gaya maka ka yi tauhidi, ka nisanci shirka, ka yi gaskiya, ka nisanci ƙarya, ka yi adalci, ka nisanci zalunci. Sai su ta gaya maka abin da Allah yake so a yi don ka yi, kuma su gaya maka abin da Allah yake so a bari don ka bari. To sai ɓangare na uku, sai su gaya maka in an je lahira, wanda ya yi zai shiga aljanna, wanda bai yi ba zai shiga wuta. Bayyanar da lahira da abin da zai faru a lahira babu ta hanyar wanda aka san wannan sai ta hanyar manzannin Allah. Saboda idan ka san Allah, ka san abin da Allah yake so a yi, to sai kuma a gaya maka sakamakon wanda ya yi abin da Allah yake so a yi zai shiga aljanna, wanda kuma ya ƙi yin abin da Allah ya ce a yi, ya kuma ƙin barin abin da Allah ya ce a bari, shi kuma zai shiga wuta. Da haka mun san a lahira tun daga kabari har zuwa tashi, har zuwa taruwa, har zuwa hisabi, har zuwa saka sikeli na awon kaya na alhaki da lada, har zuwa siraɗi, har zuwa wuta da aljanna, duka waɗannan an san su ne ta hanyar manzannin Allah. Da haka kun ga ayyukan kenan guda uku ne: bayyanar da, sanar da mutane, karantar da, ilmantar da mutane akan waye Allah ta hanyar sunansa da sufofinsa da ayyukansa, da kuma bayyana wa mutane abin da Allah yake so a yi da abin da Allah yake so a bari don su yi wanda aka sa sun su bar wanda aka hana su. Sai kuma su gaya maka sakamakon da za ka samu a lahira na in kayi shine shiga aljanna, da kuma sakamakon da za ka samu a lahira in ka kangare, kai girman kai, ka ƙibi, na shiga wuta. Shikenan sun gama aikinsu. Wanda ya imani da Allah, ya bi dokar Allah, to zai je lahira ya ga sakamako mai kyau. Wanda ya ƙin imani da Allah, ya watsi da dokar Allah, zai je gamar da sakamako a lahira mara kyawu. To shi yasa Allah ta'ala ya bayyana cewa shiriya ta sanya mutane su gamsu da musulunci su shiga, wannan yana hannun Allah ta'ala. Bayyana wa mutane musuluncin da kyawunsa da dokokinsa da abin da ya kunsa, wannan aikin manzannin Allah da kuma magada annabawan Allah, su ne malamai. Aikinsu su bayyana maka, amma ba kamo mutum za ka yi da ƙarfi ka ce shigo musulunci da ƙarfin tsiya ba. Allah ya ce la ikraha fi din, afa anta tukurihun nasa hatta yakunu mu'minin. Allah ce kai mai takurawa mutane ne da ƙarfin tsiya sai sun musulunta. Ba ka da wannan ikon na ka tilasta wa mutane su musulunta. Ka bar su su yi tunani, ka bar su su yi lissafi, ka bari su auna, su gamsu da kansu. Mu ma mun fi so wanda ya musulunta da kan kansa, ya fi sauƙi akan wanda zai yi musulunta a wancan masallacin, ya tafi wancan masallacin ya musulunta, ya je wancan masallacin ya musulunta, haɗa mata taimako. Yau ka gan shi sai ga ya karɓi kalmar shahada ta fi 20 shi kaɗai. Ka rasa to wace ce ta farkon ko ta ƙarshen. Ya shiga ya fita, ya shiga ya fita. Kullum ya je a matsayin wanda ba musulmi ba ne, saboda ya ga ana taimakawa mutanen da suka musulunta, ana taimaka musu, ana ba su kuɗi. To wani sai ya mai da abin business, ko ba haka ba ne? Akwai wanda ya zo nan wata ran ya musulunta, kuma ya tafi wani masallaci ya musulunta, ya tafi wani ma ya musulunta. Sai gashi a Kano aka kira ni aka ce mun ga wannan ya musulunta a gurinka, gashi nan ma ya zo ya musulunta, sai gashi a Kaduna ma ya musulunta, sai gashi a Niger ya musulunta, sai gashi a Lagos ya musulunta, sai gashi a waya ce ah, to wai kai, nace ku haɗa ni da shi a waya. Nace wai kai to musuluncin wanne kake yi ne ne ba ka shigo ba tun farko? Ce wallahi buƙata da damuwa. Nace to ai ba haka ake ba, sai ka sake fita ba, sai ka ce kana da larura, idan wacce za mu iya ce sai mu taimaka ma. Mu ma musulmin ai muna da larurori, haƙuri muke yi. Ba wai duk da ka ga duk musulmin da gani bai da larura ko bai da buƙata ba. Akwai wanda ya fi ka larura amma kuma yana sahun gaba yana sallah. Saboda haka ka shiga musulunci da gaskiya, ka yi shi da gaskiya, ka yi shi dan Allah.
Wannan larurar taka, in Allah ya jarabta ka ya ga da gaske kake musulunci, sai iyaye maka. Nace kaga Bilal bawa ne, bayan ya musulunta ba irin azabar da ba ya masa ba, amma tun yana cewa la ilaha illallah ya kasa faɗa, ya dawo yana ahadun ahad, ya kasa faɗa, ya dawo ya ɗaga ɗan yatsa ɗaya. Aka kwantar da shi a rana, aka ɗauki dutse, ga zafin yashi, wanda yashin nan in ya ɗau zafi a tsakiyar rana, in ka ɗauko rogo ko dankali ko doya ko gwaza ka cusa a ciki ka rufe, ka ba shi minti 5 za ka tara ya dahu wanda tsananin zafi. A kan na aka kwantar da cikin Bilal, kuma aka ɗauko dutse aka ɗora a kan ruwan cikin a gadon bayansa, cikinsa yana jin zafin wannan raɗaɗi da zogin wannan yashi, har ya kasa magana saboda azabar da ake masa, amma bai ce wato zai fita ba. To kaga wanda ya shigo musulunci da gaskiya, sai Allah ya gwada ka ya ga da gaske kake, ko a wajen aikinka a kore ka, ko ƴan uwanka su ƙi ka, ko kuma sana'a ka ta tsaya. Da kana ciniki, da ka musulunta sai ga cinikin yanzu ba kamar na da ba. To Allah so yake gwada kai ga musuluncin da gaske kake, ko ka shigo shi ne a matsayin business. Mutum ya musulunta ya ga komai yana kyau sai ya zauna, in ya musulunta ya ga abubuwa ba sa kyau sai ya fita. Wannan kaga bai ci jarabawar da Allah ya masa ba. Shi yasa Allah ta'ala ya ce laisa alaika hudahum walakin Allah yahdi man yasha'u. Sai dai Allah ta'ala shi yake shiryar da wanda ya ga dama. Kenan kun ga shiriya ta biyu kenan, ita ce shiryar da Allah zai maka wato ta hanyar aiko manzanni su bayyana maka gaskiya, Allah ya maka taufiki ka karɓa, Allah ya maka taufiki ka yarda. Sannan akwai kuma hidaya. Ita wannan hidaya ita ce wacce Allah ya shirya halittu gaba ɗaya. Dukkan halittun nan suna kan wata shiriya ta kauni da Allah ya musu, yadda za su ci, yadda za su sha, yadda za su yi aure, yadda za su yi farauta, yadda za su kare kansu. Kowace dabba za ka ga da dabarunta na zaman duniya. Mai farauta ta san yadda za ta yi farauta, wacce ake farauta kuma ta san yadda za ta tsere, ita ma ba za a farauce ta ba. Mai haihuwa ta san yadda za ta haihu, wacce take ba da nono ta san yadda za ta bayar, wacce za ta tsare ɗanta ta san yadda za ta tsare shi. Duk waɗannan halittun kai nazari akan dukkan halittun Allah za ka ga akwai dabaru da Allah ya koya musu na zaman duniya, wanda ba makaranta suka je ba, ba kwas suka yi ba, amma za ka ga zaki ya iya farauta, ya san inda zai kama, ya san shi kuma gada ko barewa ta san yadda za ta tsere. To duk waɗannan halittun da Allah ya shirya su akan wata shirya. Allazi a'ta kulla shay'in khalqahu thumma hada. Sabbih isma rabbikal a'la allazi khalaqa fasawwa wallazi qaddara fahada wallazi qaddara fahada. To dukkan halittu Allah ya shirya musu zaman duniya, ya shirya musu yadda za su rayu, ya shirya musu yadda za su kare kansu, da yadda za su yi farauta, da yadda za su ci abinci, da yadda za su yi haihuwa, da masu yin ƙwai ya za su yi ƙwai, masu haihuwa ya za su haihu, masu rayuwa a tudu, masu rayuwa a ruwa, masu rayuwa a tudu da ruwa, masu yin tsuntsu su hau sama, masu tafiya da ƙafa biyu, masu tafiya da ƙafa huɗu, masu tafiya suna jan gindi a ƙasa, da kuma waɗanda suke rami, da masu hawa tudu, da masu cin nama, da masu cin wato 'ya'yan itace, da kuma masu wanda ɗan adam yake ci, da kuma wanda yake cin ɗan adam ɗin. Duk ga su nan kala-kala Allah ta'ala ya yi. Wannan ita ma wata nau'i ne na shirya. Sannan shirya ta ƙarshe shine shiga aljanna. Domin shiga aljanna ma shirya ne. Duk wannan gaba ɗaya in mun gama abin da muke yi, abin da muke so Allah ya yarda da mu ya ce ku shiga aljanna. Yanzu an ce tafi aljanna, ina za ka? Wace hanya za ka bi? Yanzu kawai a ce maka tashi ka tafi aljanna, ina za ka? Wace hanya za ka bi? Hanyar Maiduguri ko hanyar Kano ko hanyar Gombe ko hanyar kaza? Na'am? Kaga ashe nuna maka inda aljanna take da yadda za ka shige ta, to wannan kuma sai ka biyo bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ati babal jannati fa astaftihu fa yaqulu al khazin man anta fa aqulu ana Muhammad fa yaqulu bika umirta alla afta li adin qablak. Annabi alaihi salatu wasallam ce ku biyo ni a baya, ni na san da aljanna take. Idan an tashi alkiyama to Allah ta'ala zai tattar dukkan waɗanda suka bi manzon Allah, kuma Allah iya yarda da su ya karɓi ayyukansu, cewa ku bi shi a baya a tafi aljanna. Idan an je ƙofa aljanna shi zai kwankwasa, mai tsaron aljanna ya ce waye? Ya ce Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallam. Ya ce kai aka ce in buɗewa, kada na buɗewa kowa kafin zuwanka. Saboda haka sai a buɗe aljanna, sai a yi ta shiga. Sai yan aljanna su ce me? Alhamdulillahi allazi hadana. Kun ga wata shiriya kenan. Alhamdulillahi allazi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Mun gode wa Allah da ya shiryar da mu zuwa ga aljanna muka shiga.
Da ba dan Allah ya shiryar da mu ba, baya da za mu iya shiryuwa zuwa ga shiga aljanna. Ashe shiga aljanna, shi yasa kullum muke maimaitawa sau 17 a sallolinmu na farilla a zaman gida, ihdinas siratal mustaqim. Allah ka shirye mu, Allah ka shirye mu, Allah ka shirye mu tafarkin ka madaidaici, tafarkin waɗanda kai musu ni'ima, ba tafarkin waɗanda aka yi fushi da su ba, ba kuma tafarkin batattu ba. Ashe muna da tafarki guda nawa? Muna da tafarkin batattu, muna kuma tafarkin waɗanda aka yi fushi da su, muna kuma da tafarkin wanda aka yi musu ni'ima. Ko ka bi tafarkin waɗanda aka yi musu ni'ima, ko ka bi tafarkin wanda aka yi fushi da su, ko ka bi tafarkin batattu. To me alamar gane a wane tafarkin kake? Tafarkin waɗanda aka yi musu ni'ima minan nabiyina was siddiqina was shuhada'i was salihin shine al-ilmun nafi wal amalu salih. Idan kai ilimi mai amfani, kai aiki mai kyau, to kana kan tafarkin waɗanda almun'amu alaihim, waɗanda aka yi musu ni'ima minan nabiyina was siddiqina was shuhada'i was salihin. Idan ko mutum yana karatu amma baya aiki da shi, ga ɗabar karatu, ga ɗimbin karatu, ga yawan karatu, amma na jayayya ne, na musu ne, na daru ne, na faɗa ne, na neman suna ne, na wato burgewa ne, na ƙayatarwa ne, karatun nasa duk na shiririta ne. To wannan shine tafarkin Yahudu, wanda suka mai da karatu abin neman duniya, suka mai da karatu abin burgewa, suka mai da karatu abin kyale-kyale, abin ƙayatarwa, abin neman suna. To wannan duk wanda yake wannan bai yi karatu dan ya aiki dan ya tsira ba, to wannan ya bi tafarkin waɗanda aka yi fushi da su. In kuma kana ta ibada kawai kana faganniya da jahilci, kawai wani ya zo ya saro maka wata ibada ya dinkaro maka ita, ka ɗauka kai ta yi, kai ta wahala, ba aya ba hadisi ba tafarkin magabata na ƙwarai, kana ta wahalar da kanka, kana yin abin da bai da hujja bai da dalili, kana yin abin da ba shi da wato kariya daga Alkur'ani, bai da kariya daga rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da magabata na ƙwarai, kana bauta da jahilci ba ilimi, to wannan ka bi tafarkin batattu. Batacce shine wanda yake ta wahalar da kansa, yake ta ibada amma ibadar ba hujja. Bayan mai Ahalari ya ce wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya alama hukuman lahi fihi. Kafin ka fara aiki sai ka tambaya, wa ya ce ai aikin nan? Aikin nan wa ya ce a yi shi? Ina hujjar yin aikin nan? Tun kafin ka fara aikin ba sai ka fara ka ce to wai wannan aikin da muke ta yi shekara da shekaru, wai me hujja? A'a, malam ya ce kafin ka fara aikin ka tambayi hujja. Ina aka samo wannan aikin? Wa ya ce a yi? Manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama ya ce a yi? Ko kuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne shi yayi da kansa? Ko kuwa wani ne yayi a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah bai hana ba? Domin wannan shine hujja guda uku. Idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi abu kuma bai zama khususiya gare shi ba, wannan abin mu ma sai mu koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Haka fi rasulillah, Allah ya ce a cikin rayuwar manzon Allah, ciki da waje, zahiri da baɗini, ku koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ga wanda yake neman ko yake fatan wato gamuwa da Allah, kuma yake ƙaunar lahira, kuma ya ambaci Allah da yawa. Wannan shine koyi. Ko kuma a ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce a yi, ba shi bai yi ba amma ya ce a yi. Wa ma atakum ar-rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Abinda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a yi, ku tashi ku yi. Abinda ya ce a bari, ku bari. Ko kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ga wani yayi bai masa inkari ba. Me yasa wannan ya zama hujja? Domin Annabi sallallahu alaihi wasallama ba za ka yi abin da ya saba wa shari'a ya shiru ba. Domin in kai abu manzon Allah bai hana ba, ko kai abu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai ce kakka sake yi ba, ko kuma kai abu a gaba Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna amincewa ko yarda, ko a zamaninsa ko a gabansa ko a gurinsa, shirun da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya akan wannan abun ya nuna abun bai saba shari'a ba. Domin ba zai yi shiru in an saba shari'a ba, yakan yi magana. Ko Allah ta'ala ya saukar da aya ce alimallahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum fataba alaikum wa afa ankum. To ko an yi a ɗaki sai Allah ya bayyana cewa to kun yi kaza fa, saboda haka na gani kuma a daina, ko kuma na yafe, ko ka a sake. To da haka waɗannan su ne hanyoyin karɓar addini guda uku. Manzon Allah ya yi, manzon Allah ya ce a yi, ana yi, manzon Allah bai hana ba. Sai kuma abin da aka rawaito daga sahabbai, sun yi ijma'i ko sun yi saɓani. Idan sun yi ijma'i baya halatta mutum ya keta ijma'insu.
In ko sun yi saɓani, sai a duba ƙauli biyu ne ko ɗaya ko uku ne ko huɗu ne, sai a duba wanne ya fi hujja, wanne ya fi ƙarfi, wanne ya fi maslaha, wanne za a ɗauka a ciki. Tunda su ma sun yi saɓani, to ba ma ƙirƙiro na uku ba. Idan suna da ƙauli biyu, to a ciki za mu zaɓi ɗaya, amma ba za mu ƙirƙiro na uku ba. In suna da ƙauli uku, ba za mu ƙirƙiro na huɗu ba wanda ya saɓa musu su duka. Dole a cikinsu dai a nan gaskiya take. Shi sa Allah ta'ala ya ce walakin Allah yahdi man yasha'u, sai dai Allah ta'ala yana shiryar da wanda ya ga dama. Kalmar man yasha'u an tabbatar da mashi'a ga Allah, cewa Allah ta'ala shi ke ba da shiriya. Don haka ka roƙi Allah shiriya, ka roƙi Allah ya shiryar da kai. Wa ma tunfiqu min khairin, Allah sai ya sake koma mana magana ciyarwa dai, ya ce duk abin da kuka ciyar na alkhairi, fali anfusikum, kun yi dan kanku ne. Ba wani abu da zaka ciyar wanda zai amfani Allah ko ya koma ga Allah ko ka ƙi ka cuci Allah. Kada mu ɗauka cewa dan Allah ya ce a fito da kuɗi a yi aikin addini, a fito da kuɗi a yi aikin jin ƙai, a fito da kuɗi a yi aikin rahama, a fito da kuɗi a yi aiki na taimakekeniya, a tallafa wa jama'a, a tallafawa, a taimaka, a tausaya, a yi kaza, ka ɗauka Allah yana da buƙata. Allah bai da wata buƙata daga dukiyarka ko arzikinka. In ka yi, kanka kaiwa, in baka yi ba, kanka ka cuta. Saboda haka dole sai ɗaya ya ƙare ai, ko kai ka ƙare ko kuɗin ya ƙare. Da yawa wani yana nan da ransa, amma arzikin ya ƙare, mulkin ya ƙare. Wani kuma yana tsakan mulkin ko yana tsakan cin arzikin, sai Allah ya kawo wani hatsari, sai kaga ya faɗi ya mutu, ko Allah ya kawo wani hatsari, kaga cewa ya daina magana ko ya daina tafiya ko ya daina motsi, kaga Allah ta'ala ya ɗauke arzikin gaba ɗaya. Ko kuma ya je likita ya duba shi ya ce to kai banda kai a cikin arzikinka, kakka ƙara cin nama, kakka ƙara shan zuma, kakka ƙara shan suga, kakka ƙara shan magi, kakka ƙara shan gishiri, kakka ƙara shan kanwa, kakka ƙara shan mai sanyi, kakka ƙara shiga AC. Na'am? Sai me? Sai ce ka koma Dinkin, ka koma Rama, ka koma Lamsir, ka koma Salak, ka koma me zogale. Wannan shine zai dace da lafiyarka. Kuma ka fita da sassafe ka dinga yin tafiya, kana motsa jikinka, kana motsa jikinka, kana motsa jikinka. Bisa da sassafe sai ga wani ya fita yana neman abin da zai ci, wani ya fita kuma yana rage abin da ya ci. Allah kenan. To, so da haka Allah ta'ala ya ce wa ma tunfiqu min khairin, abin da kuka ciyar na alkhairi, fali anfusikum, kanku kuka yi wa, dan kanku ne. Wanda ya alheri kansa yawa, ba a cuta Allah, ba a kuma yin abu wato dan wato wannan. Wa ma tunfiquna illa ibtigha'a wajhillah, Allah ce ci kuma ba kwa ciyarwa sai dan neman fuskar Allah, sai dan neman fuskar Allah. Wato ya zama ciyarwa ku kun yi ta ne ba dan riya ba, ba dan neman suna ba, ba dan burgewa ba, ba dan ƙayatarwa ba, ba dan a ce ai kai kafi kowa ciyarwa ko kuma kai mai ciyarwa ne. A'a, kai dan Allah. Wannan kalman cewa illa ibtigha a wajhillah, nan ikhlasi yake zuwa. Nan yake nuna cewa abin da aka yi shi da ikhlasi shi Allah yake karɓa, abin da aka yi shi dan Allah shi Allah yake karɓa, abin da aka yi shi da tsarkakakkiyar zuciya shi Allah yake karɓa, komai kankantansa. Saboda haka in za ka yi ciyarwa ka yi illa ibtigha a wajhillah. Inna ma nut'imukum liwajhillah la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Ka san mai karɓa wata ran sai ya baka haushi ma, kawai sai ya karɓa kawai ya ki godiya, ko ya karɓa ya ce ya masa kaɗan, ko ya karɓa ya ce yanzu kawai sai a bani wannan ya mun kaɗan. Sai ka ji zuciyarka ta zo nan, ce to ba zan sake baka ba, to ka ce to ba komai, in ka zo gobe sai a ƙara ma. Ka haɗiye zuciyar, kai ya baka haushi, ka canza ra'ayinka ko tunaninka a kansa. Wani dama shi ai shi mai karɓa ai iri iri ne. Akwai wanda zaka bashi ma ya gaya masa kaɗan, akwai wanda zai gama cewa ba haka ya kamata ka bashi, akwai wanda zaka bashi ma fa ya zage ka, ko akwai wanda zaka bashi kuma ya je kuma ya ce abin da ka bashi ma ba mai kyau ba ne, kuma ba yadda zaka yi. Ko ka bashin ya shiru, ya shiga cikin wanda ba samu ba, ana zagin ka, shi ma ya taya su. Su tabbas baya bayarwa, kuma ya karɓa ya ci ya ƙoshi, ya ƙi ya gaya wa mutane shi ya karɓa.
Ya shiga cikin wannan suka basu karɓan ba suna zagin ka, shi ma shiga ciki ya taya su. To duk wannan halin mutane ne, ba yadda za ka yi da su. Haka Allah ya halicci mutane kala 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 kala. Wa ma tunfiqu min khairin, Allah ta'ala ce abinda kuka ciyar na alkhairi, yuwaffa ilaikum, za a cika muku zuwa gare ku, wa antum la tuzlamun, ku ba a tauye muku komai. Komai kankantan abin da ka ciyar na alkhairi, Allah ta'ala ce za a cika maka lada, kuma ba a zalunta ka, ma'ana ba a tauye maka. Allah ta'ala zai baka lada ninkin ba ninkin. Kun ga anan Allah ta'ala saboda yana son a ciyar sai da ya maimaita mana so uku: wa ma tunfiqu min khairin fali anfusikum, wa ma tunfiquna illa ibtigha'a wajhillah, wa ma tunfiqu min khairin yuwaffa ilaykum wa antum la tuzlamun. In ka ɗauko waɗannan jimloli guda uku, za ga kowanne akwai abin da take koyarwa. Na farko, tana koyar da cewa in za ka yi wannan ciyarwar, ka yi don kanka, amfanin zai dawo kanka. In ka yi mai kyau za ka ga mai kyau, in kai mai yawa za ka ga mai yawa, in kai kaɗan za ka ga kaɗan. In ka bayar da kyakkyawan niyya ko ka bayar dan Allah ko ka sa riya, duk dai abin kanka zai dawo. Alherin kanka ne, buƙatar kanka ce, duk kai za kai wa kanka za ka yi wa. Saboda haka kada mutum ya wa kansa rowa, kada ya wa kansa bukulu, kada ya wa kansa baƙin ciki. Annabi alaihi salatu wasalam ya ce, wane nan ku dukiyar waninsa tafi soyuwa a gare shi fiye da dukiyarsa? Ya fi son dukiyar wani fiye da dukiyarsa. Ka Annabi alaihi salatu wasalam akwai fasaha wajen isar da sako, alaihi salatu wasalam. Kaga wannan tambayar, wane ne dukiyar wani ya fi so fiye da tasa? Sahabbai suka ce, ya Rasulallah, dukkaninmu mun fi son dukiyarmu fiye da ta wani. Sai ce, to dukiyarka abin da ka yi bayar don Allah, dukiyar wani kuma abin da ka bar wa magada. Yanzu wani yana da gida 100, amma ba zai iya ware ƙwaya ɗaya ce a aikin Allah ba, kuma ya bawa 'ya'yansa su zo su ta sai da gidajen, su ta sai da gidajen. Yana da motoci sun fi 100, amma ba zai iya ɗaukar mota ɗaya ba masu da'awa su fita su yi aikin Allah ba, ce ya bar su kuma a zo a yi kace-kace da su. Yana da dukiya biliyoyin kuɗi a ɓoye, amma ba zai iya ɗaukan wato biliyan 1 ko miliyan 1 ce wannan 'ya'yan talakawa da ba sa iya zuwa makaranta a taimaka musu da wannan su yi karatu ba, ko kuma ya wata cibiya ta koyon sana'a cewa daga cikin matsalolinmu na shaye-shayen matasa da suke shan ƙwaya shine rashin sana'a da aikin yi. Bari na ware wata cibiya da za a dinga yaye yara guda 100 duk wato lokaci-lokaci, ana ba su jari, ana sallama su je su kama sana'a. Ba zai iya yin wannan ba, sai dai tattara ya bawa 'ya'yansa. 'Ya'yan kuma ba tarbiyya suka samu ba, to kai ma baka yi bawa zai ma. Aisha, wani yaro da aka ce baba ya bar gidaje da filaye da shaguna sun fi 70, me yasa ba za a ware ƙwaya ɗaya a yi masa aikin kirki ba? Yace shi me yasa bai ba? Duk 70 ɗin fa nasa ne shi kaɗai, mu kuma yanzu an raba wani ɗaya ma zai samu. To shi mai 70 bai yi ba, yanzu kai da za a ba ɗaya ko biyu ko uku, yaushe za ka yi? Su so da aka kyala baba kawai da aikinsa. To kagan kana da irin wannan 'ya'yan, ya kamata tun yanzu ka fara tunanin me za ka wa kanka. Wannan da kake yin, wanda kake yi ɗin nan, wanda kake ginawa da kanka, shine zai amfane ka. Wanda ka bawa 'ya'yanka gado, su sun ci gado ko ta hanyar haram kai ka tara, su da suka ci gado halas suka ci. Kai za a wa hisabin tarawar, amma shi mai gado ba a masa hisabin karɓar gado. Ba za ka karɓo gado a ce kuma wannan gadon da ka karɓa haram ba ne. A'a, in dai ka karɓi gado, an raba gado an baka, to wannan gadon halal ne, sai dai kuma daga baka sake lalata shi. To kaga ashe kenan za a maka hisabi akan abin da ka tara, su kuma ƴaƴanka in an ba su rabonsu, to kowa kuma zai je abin da ya ga dama. Wani yaron fa baka koya masa ma shi ya san kansa ba, balle ya san dukiya. Wani fa bai iya nema ba, wani ko bai iya kashewa ba. Lokacin da babansa ya mutu, bai yi hankalin da zai iya riƙe kuɗi ba, ko bai yi hankalin da zai iya sarrafa kuɗi ba. Ana ba shi kuɗin nan zaka ga ya fara shiririta. Sai ka ga ana ta siyan kayan more rayuwa da kayan shaye-shaye da kayan kyale-kyale, haka zai kashe kuɗin. Kaga irin wannan abin akwai hatsari sosai. Shi yasa Allah ta'ala ya ce ka wa kanka, duk wanda zai ciyar ya wa kansa, kanka kake wa. Yasa wannan hadisi ya ce wato dukiyarka wacce ka gabatar kafin ka mutu, wacce ka bari kuma ce dukiyar wasu ce. Duk tarin kuɗin nan da gidajen nan da motocin nan da arzikin nan da ka mutu ka bari, wannan dukiyar ba taka bace, ta magada ce. Abin da ka ɗan yi ɗin nan na masallaci, makaranta, ɗan wancan abin da kai ɗin nan, ɗan ƙanƙanin nan dai da kai, ɗan mitsitsin nan da kake baya, wato shi zaka je ka tara akawun ɗinka a lahira.
Saboda haka kun ga wannan hadisi ya wayarwa da mutane kai cewa waye dukiyar wasu tafi soyuwa a gare shi fiye da dukiyarsa. Dukiyarka abin da ka yi wa kanka dan lahira, dukiyar waninka kuma shine abin da ka tara ka bari aka zo aka raba wa 'ya'yanka da iyalanka, kowa ya karɓi rabansa. Mai tausayinka, mai jin kanka, mai tarbiyya a cikinsu ya je dan ware wani abu ya ce to wannan kuma bari a dan yawa baba a nakan ne, amma 'yan maka akai. In baka samu mai tausayi ba kuma ga bashi ma Allah sai su biya ma. Yanzu wasu ka gane bashin da ake bin babansu yana da yawa, kuma gashi ya bar gado, suka ga in an biya bashin to kusan rabin dukiyar ne zai tafi. Sai suka ce su ba shaida, a kawo shaida, a tafi kotu, a tafi kotu a ɗau lauya, shi mai bashin ya je ya ɗau lauya. Ya kawo shaidu fa, ga shaidun suna kallo, suka ce su sai an je kotu, kuma suka ɗau lauyoyi ƙwararru da za su iya lalata karɓar wannan bashin. Saboda ko kaka aka samu wata ƙa'ida ɗaya cikin ƙa'ida biyu ta karye daga cikin karɓar bashin ko bayarwa, shikenan kaga sun kada wancan mai bashin, sai dai Allah ya isa tabi ubansu kabari, su kuma su je su ci gadon su. Shi yasa mutum ya fara tunani yadda zai shirya wa lahirarsa da dukiyarsa da arzikin da Allah. Ka sha wahala, ka shiga rana, ka yi tafiye-tafiye, an yi hatsari da kai a hanya iri-iri, ka faffaɗi, ka ji rauni, ka tara dukiyarka, kuma ka zo ka kasa amfani da ita inda zai amfane ka a lahira. Ba abin da ya fi wannan asara. Wa ma tunfiquna illa ibtiga'a wajhillah. Sannan wannan ɓangare na biyu kuma yana nuna mana abin duk da zaka yi, ka yi don kanka kuma ka yi don Allah. Abin da aka yi don Allah shi Allah yake so, ko a fili kai ko a ɓoye kai, ya zama makasudinka da manufarka da dalilin da ya sa ka yi shine don Allah. Wannan kalma tana da nauyi, don Allah. Yin aiki don Allah nan fa yana da wahala, sai wanda Allah ya masa muwafaka. Wallahi sai kai sallah, kai azumi, kai zakka, kai hajji, kai ta abubuwan ibada, amma kuma a zuciyarka ba Allah. Yasa wanda duk aka yi maganar ikhlasi, aka yi maganar tsarkake zuciya, to wannan abin abu ne da yake ba kowa tsoro. Kowa sai ya ji tsoron wannan kalman yin abu don Allah, don neman yarda Allah, don neman shiga a gurin Allah, don ƙaunar Allah, don girmama Allah, don tsoron azabar Allah, don kwaɗayin rahamar Allah, don ganin girman Allah, ya cancanci a yi abu don shi. To wai shi wanda kai ɗin shi kake so ya kalla, in ya kalla me zai ma? In ɗan adam ne, wani sai ya kalla ma ya ce ai Allah can bai yi ba. Ka yi don ka burge shi kuma ya ƙi burguwa, ko ba a yi? Ka yi abu nan ka burge mutum kuma ya ƙi burgewa ta ƙiyiwa, sai ya zazzage ka ma. Sai ka gama duk yin abun burge shi kuma gobe sai ya ce baka burge shi ba. To amma kai dan Allah, shi Allah ta'ala shi al'amarinsa yana da daɗi sosai. Allah in yana son ka to kowa ma sai ya so ka, in Allah yana ƙin ka kowa ma sai ya ƙi ka. So ka nemi soyayyar Allah ka bar ta mutane. Shi sa wani ya ce wato yarda Allah abu ne da yake samuwa, yardan mutane gaba ɗayansu abu ne da baya samuwa. To ka bar abin da baya samuwa ka nemi abin da yake samuwa. Ma'ana tun da yardan mutane ba ta samuwa, abu uku fa ba fa zai samu a duniya ba, kama daina neman su kawai. Ba zai yiwu ba duk kirkinka, duk darajarka, duk mutuncinka, duk alherinka, duk kyautata da kake mutane ba za su haɗu gaba ɗaya su ce suna son ka ba. Sai an samu wani ya ƙi ka kuma saboda kyautatawar. Saboda sunna ce ta Allah, harshe ba zai haɗu a kanka gaba ɗaya kowa ya ce yana son ka ba. Wani sai ya ga duk ana son naka, shi sai ya ce baya son ka, to kuma ba yadda za ka yi da shi, kuma ka rasa dalilin mai kai masa. Shi ba cutar da shi kai ba, kuma ba watakila amfanar da kai shi kai ba, ko ma amfanar da shi kai, sai ka ga shi wanda ya amfanar da kai kuma shi yake ƙinka. Wannan ita sunna ce ta rayuwa. Sannan abu na biyu, ba yadda za ka yi karaye a duniya ba damuwa ba baƙin ciki. Ko wai wanda ya fi kowa jin daɗi waye ne? Kuɗi ke jawo jin daɗi, ko karatu, ko mulki? Ka je ka tarar da masu kuɗi yadda suke cikin damuwa, ka tarar da masu ilimi yadda suke cikin damuwa, ka tarar da masu mulki yadda suke cikin damuwa, ka tarar da masu talauci yadda suke cikin damuwa. Wai ka ga to wai ta damuwan nan ya ake koranta ne? Inda kuɗi ake koranta, wani mai kuɗin ya fi ka damuwa. Inda mulki ake koranta, wani mai mulkin ya fi ka damuwa. Inda ilimi ake koranta, wani mai ilimin ya fi ka damuwa. Isa wani likita akara makalla ya kamata a dinga baccin awa 7. Na ce kai gaskiya ne, to kai a iliminka an yi baccin awa 7. Na ce yanzu kai ka taɓa ganin mai ilimi ya yi bacci?
Har awa 7 bai farka ba. Ko mai kuɗi ya bacci awa 7, ga kuɗi a gabansa, ya awa 7 bai farka ba. Ko mai mulki ya awa 7 bai farka ba. Ko mai talauci ya awa 7. To wannan shawara wa ake ba kenan? Wa kake ba wa shawara ya awa 7 bai farka ba? Ko a rubuce fa take. In kana da to waye waye shi da damuwar? Mai kuɗi fa tunaninsa kullum ya zai tsara kuɗinsa, ya zai kiyaye kuɗinsa, ya zai lissafa kuɗinsa, ya zai ƙara kuɗinsa, ya zai tsare kuɗinsa daga asara. Ana masa waya, oda ta taho, ta can gabas ta taho, ta can ta tsaya, can ta gamu da kwastam, can ta tsaya a Kwatano, can ta biyo ta ruwa, can ta tsaya a Cana, shi ne zai baccin awa 7. Ko mai mulkin da ya hau mulki yana tunanin an kusa zaɓe, zai faɗi ko zai ci, wancan masoyi ne ko maƙiyi ne, ko can zai shiga ko can zai fita, shine zai awa 7 yana bacci. Ko malami da ake jeho masa fatuwoyi, malam na kwana ban ci kaza ba, waye waye da sauransu, shine zai baccin awa 7. Ko talakan da shi kuma ma ba shi da abin da zai ci ya sha ya sutura, cikinsa na ƙurr, zai awa 7 bai farka ba. To sai ni na rasa wai to wannan shawara wa ake ba? In ma ka kwanta za ka yi awa 7, wallahi wani dalili sai ya sa ka farka. Mai AC ne zai yi awa 7 yana bacci a AC, ko mara AC? Ko mai sauro ne zai baka kai awa 7 kana bacci baka farka ba? Ko kuɗin cizo? Ko zafi? Sanyin ma ya sanyi wata ran sai ka farka ka ja bargo. In zafi ya zafi sai ka tashi ka, in sauro ya sauro sai ka farka. To saboda haka kawai likitoci suna faɗan wannan ne saboda haka ya zo a ilimi, cewa jikinka yana buƙatar kai baccin awa 7 ka huta, amma in ba jariri ba, shi ma jaririn in bai samu uwa, in bai samu uwa mai kulawa ba, ita kanta uwa ba ta bashi awa 7 yana bacci ba. Amma wanda shi 10 ake so ma ya jariri, to irin jaririn da kenan. Man jaririn yanzu in uwarsa bata ƙoshi ya sha nono ya ƙoshi ba, ya yi awa 10 yana bacci. So da haka ana faɗa ne a likitance, a ilmance, kuma haka ya kamata su faɗa mana don abin da su gani kenan a rubuce. Amma ni na rasa wanda zai awa 7 bai farka ba yana bacci. Ka gani? Ko kai yanzu kana bacci awa 7 baka farka ba? Irin waɗannan samarin da mutum yana ta tunanin ya zai karatu, ya zai ci jarabawa, ya zai ci kiripto, yana waya, yana kaza, yana kaza, ya shiga, shine zai awa 7 bai farka ba. To saboda haka likitoci ku ta gaya mana mai awa 7 ba mu farka ba, amma dai ina ga da wuya a samu wanda zai awa 7 nan bai farka ba. To shi yasa Allah ta'ala ya ce a yi abu don neman fuskar Allah, don neman yarda Allah, don neman shiga a gurin Allah. Sannan jimla ta uku kuma ta ce wa ma tunfiqu min khairin yuwaffa ilaikum. Wannan kuma tana magana akan lada. Kun ga jimlar farko tana magana akan abin nan fa da kake yi na ciyarwa kanka kakewa. Jimla ta biyu kuma tana nuna mana kayi abin nan don Allah shine zaka samu lada. Jimla ta uku kuma tana gaya mana cewa ba kai asara ba, mutukar ka ɗauki abinka ka bayar saboda Allah, to za a dawo maka da shi. Za a dawo maka da ladan, za a tabbatar maka da lada. Yuwaffa ilaikum. Yuwaffa ilaikum ɗin nan Allah zai iya dawo maka a duniya kuma ya dawo maka a lahira. An ce akwai sahabin da ya ga irin arzikin da Allah ya turo masa, ya ga irin dukiyar da ya samu, Abdurrahman bin Auf, ya ga irin arzikin da ya samu, kullum arzikin karuwa yake, kawai sai ya fashe da kuka. Shi mai kuɗi yana murna ya samu kuɗi, shi kuma kuka yake. A ce me yasa kake kuka? Ya ce wallahi tsoro nake ko wani abu na lahira ake ɗebowa ake kamun duniya. Abin ya yawa, kada ko rabona na lahira fa nake cinyewa. Mu ko yanzu ana turo ma kana a ƙaro, ba ruwanka da me a lahira. Amma shi kuka yake yi, gashi an masa bishara zai shiga aljanna tun yana da rai, amma yana cewa kai, wannan arzikin fa yayi yawa, anya ba rabo. Akwai lokacin da ya buɗe baki aka masa abinci, bai iya buɗe bakin ba yana kuka. Ya ga irin malazzar kayan daɗi da aka kawo, ya ga irin wahalar da aka sha a farko, yanzu ga arziki ya samu har yayi yawa. Kaga wannan su suka san Allah. To Allah sai ya halakar da kai da arziki ko ya halakar da kai da talauci. Sai ya halakar da kai da ilimi, ya halakar da kai da jahilci. Wani da iliminsa fa zai halaka. Wa adallahu Allahu ala ilm, yana da ilimin amma sai ya kauce gaskiya da gangan ya halaka. To Allah ya tsare mu. Yasa ya ce wa antum la tuzlamuna, Ba a zaluntan ku, ba a cutar ku, ba kuma a wato tauye muku ladanku da haƙƙinku. Wannan aya tana nuna mana cewa shiryar da halittu, fa'idodin wannan aya kenan. Wannan aya tana nuna mana cewa shiryar da halittu yana hannun Allah ta'ala shi kaɗai, idan ana nufin shiriya ta shigo da mutum musulunci. Idan kuma shiriya ce da ma'anar wato bayyana wa mutum gaskiya da kuma bayyana masa abin da Allah yake so da wanda baya so, da bayyana masa waye Allah, da bayyana masa abin da Allah yake so, wannan aiki ne na manzannin Allah da waɗanda suke koyi da su. Sannan wannan wato aya daga cikin fa'idodinta ta nuna mana cewa mutum wato idan ya aka isan masa da shari'ar Allah ya fahimta, to an riga an yanke masa hujja. Idan aka bayyana maka shari'a ka gane, to an riga an yanke maka hujja. So da haka hujja tana hawa kan mutum ne in ya gane. In baka gane ba, dole a ce maka bayani sai ka gane. To da ka gane shikenan, hujja ta hau kanka. Shi sa Allah ta'ala ce laisa alaika hudahum. Kawai abin da kake kai dai ka bayyana musu addini, in alaika illa albalagh wa alaina alhisab wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'asa rasula. Sannan wannan aya tana tabbatar mana da cewa tabbatar da dukkan al'amura, manyan su da ƙananan su, na fili da na ɓoye, wanda ake gani da wanda ba a gani, duk suna hannun Allah ta'ala. Da ya ce walakin Allah ya hadi man yasha'u. Kenan shiriya mu neme ta a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan wannan aya tana nuna mana tabbatar da mashi'a ga Allah, cewa Allah ta'ala shine mai iko, wa ma tasha'una illa an yasha Allah. Dan adam yana da mashi'a da mashi'arsa, amma mashi'arsa tana ƙarƙashin mashi'ar Allah, sai Allah ya ga dama abu yake tabbatuwa. Sannan kuma wannan aya ta tabbatar mana cewa shiriya halitta yana faruwa ne da mashi'ar Allah ta'ala, kuma mashi'ar Allah tana ƙarƙashin hikimar Allah ta'ala. Allahu alamu haisu yaj'alu risalatahu. Allah ta'ala shine masani dangane ga inda yake sanya manzancinsa, yadda zai sanya shiriya ga wanda ya ga dama, Allah shi yake wannan. Shi yasa idan mutum baya son shiriyar ko kuma bai dace da shiriyar ba, sai kaga ko an nuna masa sai ya karkace. Falamma zagu azaga Allahu qulubahum innal ladzina haqqat alaihim kalimatu rabbika la yu'minun. Wanda kalmar Allah ta tabbata akan su ba shiryayyu ba ne, ba masu son shiriya ba ne, to ba za su yi imani ba. Walau ja'adhum kullu ayatin hatta yarawul azab alim. Ko da kowace aya da kowace hujja da kowane dalili zai zo musu, Allah ya ce ba za su yadda ba sai sun ga azaba mai raɗaɗi. Sannan wannan yana nuna mana cewa aikin ɗan adam ba a jingina wani. Abin da kai naka ne, ba yadda za a ɗauki aikin wani a baka ko a ɗauki aikin wani a bayar. To amma idan kai aikin naka ka ce ka ba wani ladan, kamar ɗaye aiki ya ce na gina rijiya don babana ko na gina rijiya don babata, kamar yadda ya zo hadisin Bukhari a cikin Kitabul Wasaya, abin da ake so ga mutumin da mutuwa ta kusa zuwan masa ya yi aikin kirki. Wani sahabi ya ce, ya Rasulallah, mahaifiyata ta rasu, da ba don ta rasu nan da wuri ba, to ina ga da ta yi magana da ta ce a yi mata sadaka. Kana ga idan na mata sadaka zai amfane ta? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kai mata sadaka, sadaka za ta amfane ta. Haka nan Sa'ad bin Ubada shi ma lokacin da ya sadaka ga gonarsa don mahaifiyarsa ta samu lada, kamar yadda ya zo a hadisin Bukhari. Kenan ana iya yin aiki kuma ka ba wani ladan, kamar yadda wato ya tabbata a wannan aya. Haka nan kuma wato daga cikin fa'idar wannan aya shine ciyarwa wacce ba a nufi fuskar Allah da ita ba, ba za ta amfani mutum ba. Wa ma tunfiquna illa ibtigha'a wajhillah. Sannan kuma an faɗakar da mu akan mahimmancin ikhlasi. Duk abin da mutum zai yi saboda Allah a cikin dukkan ayyukansa, ko da ciyarwa ne za ka yi, ko da ciyar da iyalanka ne, ya zama ka sa ikhlasi a ciki cewa dan Allah kake fita kake nemo iyalanka abinci. Da aka kakkai wa matarka gori cewa ta fiye ci, ko kuma kai mata gori cewa ta ka daɗe kana ci da ita, ko kuma ka daɗe kana ci da 'ya'yanka. Ka bawa Allah, Allah ya san wahalar da kake yi, kuma ya san yadda kake fita nema, kuma ya san cewa kana yi ne don ka ci da iyalanka. Sannan kuma an tabbatar da wannan aya ta tabbatar da fuska ga Allah ta'ala, fuskar da ta dace da Allah ta'ala, kamar yadda Ahlus sunna suke cewa a jingina ma Allah abin da ya jingina wa kansa, amma Allah bai kama da kowa ba, kowa bai kama da Allah ba, ta fuskar da Allah ta'ala yake nufi kuma ya amince yadda. Sannan kuma ana mana ishara cewa a ranar alkiyama za musulmi za su ga Allah. Wannan ganin Allah babban alheri ne, Allah ya sa muna cikin wanda za mu ga Allah a cikin aljannar Firdaus. Sannan wannan aya tana nuna mana cewa ba za a tauye maka aikinka ba in kai aikin lada. Allah yana rubutawa wanda ya aikin alheri kamar ƙwayan zarra zai gani, wanda ya sharri ma ƙwayan zarra zai gani.
Wa ma tunfiqu min khairin yuwaffa ilaikum. Sannan kuma ana nuna mana cewa in mutum zai ciyar, ya ciyar daga dukiya mai kyau. Min khairin, Allah ya kira dukiya alkhairi. Wa innahu li hubbil khairi la shadid. Mutum mai tsananin wato san dukiya ne, mai tsananin wato neman kuɗi ne. Sai Allah ya kira wannan alheri. Da haka kenan dukiyar da take ba ta halal ba, wannan ba alheri ba ce. Sannan kuma abu na ƙarshe, wannan aya tana nuna mana wato kore zalunci a cikin sakamakon Allah. Allah ta'ala ba a jingina masa zalunci, shine a tauye maka haƙƙinka ko a ƙara maka abin da baka yi ba na laifi, ko kuma a cire maka abin da ka yi na lada, ko kuma a ɗauki aikinka a ba wani. Wala tuzlamuna naqira. Ba a zaluntan ku ko da naqir ne, ko da fatil ne, ko da qitmir ne. Duk waɗannan abubuwan guda uku a jikin dabino suke, da ƙwallon da ɓawon ƙwallon, da kuma ɗan zaren nan da ke jiki, da kuma ɗan bincinan hancin nan. Waɗannan abubuwan guda uku duk ba amfani da su za a ci dabino. To amma Allah ya ce ko su kake da su a lahira ba za a tauye maka ba. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, inda muka yi tuntuɓan harshe ko muka yi kuskure Allah ya yafe mana baki ɗaya. Malam, na yi noma kuma na kashe kuɗi da yawa, sai dai na yi asara mai yawa, amma abin da na samu ya kai in fidda zakka. To a hakan sai na fidda zakkar? A to sai ka fanshe akan Allah ta'ala. Shi Allah ta'ala ai shi kenan sai ka fitar da zakka. Wa atu haqqahu yawma hasadi. Wataƙila wannan zakkar da zaka fitar ita ce Allah ta'ala zai sa albarka a ciki kuma arzikinka ya dawo. So da haka kada dan kayi asara ka ce ko ba za ka fitar da haƙƙin Allah ba, tunda dai har abin da ya ragowan ya kai nisabi, to ka fitar da haƙƙin Allah. Nawa ne haƙƙin Allah ne? In fa zakkan noma ce ta damuna, 1 bisa 10 ne. In zakkan noma ce na rani, 1 bisa 20. To Allah ya baka kwano 300, ya baka tiya 300, don ka fitar da tiya 30 ka ba maƙotanka, wani ma zai ce Allah mayan maka. Wani nan da wani zai ci ɗin nan a cikin wannan na zakkar, a nan wani Allah zai amsa addu'a wani ya dawo maka da kuɗin. Kai ka san bakin wani, yanzu wani ka bashi kwano ɗaya ya je yawa iyalansa, ya je ya yi tuwo a gidansa sun ci, sai ya ce wane ne ya bani, amma na ji labarin ya asara, yara a sa sha addu'a. ‘Ya'yan talakawa ɗin nan suka ce Allah wanda ya bamu loman nan tuwo muka ci, Allah ka mayan masa, wallahi sai kaga arziki ya dawo. To da haka kada ka ce ka yi asara ba za ka yi zakka ba, ka fitar da zakka ka bawa Allah, Allah shi ya san ta inda zai mayan maka. Malam, ina yawan wasuwasi a sallata, in na yi fatiha sai in rinka jin kamar ban yi ba. Wannan shi ake kira wasuwasi ya aure ka. Wanda wasuwasi ya aure shi maganinsa kakka maimaita. Dama shawara ce daga zuciyarka, ba wai yi ne bai yi ba. In kana son ka gane yayi, ka yi rikodin ko ka sa a yi ma rikodin, za ka ga yi ta karkar. Wannan da ya ce ba ta yi ba ɗin ta yi, so yake ka maimaita. Ko in kana jin cewa sallaka ba ta yi ba, sa wani a bayan ka ya maka rikodin. In ka gama ya nuna maka, za ka ga a rikodin ɗin ta yi daidai amma a zuciyarka ba ta yi daidai ba. Shi yasa shari'a ta ce kakka maimaita. Ko shaidan ko zuciyarka ta ce ba ta yi ba, kakka maimaita. In ka maimaita to ka shiga tarko. Shaidan dama so yake ka maimaitan ya ce ba ta yi ba, ka maimaita ya ce ba ta yi ba, ka maimaita ya ce ba ta yi ba, kai ta maimaita ana cewa ba ta yi ba har ya haukata ka. Amma tun da ta farkon ma ya ce ba ta yi ba, ta biyun ya ce to tsaya akan ta farkon. Tun nan ka yi ta biyun ma ca zai ba ta yi ba, to tsaya akan ta farkon. Shikenan ka huta. So da haka shi mai magani mai wasuwasi ya daina maimaitawa. In tsarki kai so ɗaya ce ba kaka maimaita. In sallah kai ce ba ta yi ba kaka maimaita. Idan alwala kai ce ba ta yi ba kaka maimaita. In ya ce wata kafa ba ta wanku ba kaka maimaita. Shi maganin wasuwasi ƙwaya ɗaya ne tak, shine kakka maimaita. In ka kuskura ka maimaita, to sai ya ce maka na biyun bai ba, yi na uku. In kai na uku ya ce bai ba, ka yi na huɗu. Sai ka zo kana ƙirga carbi yawan alwalaka. Akwai wanda ya ce ko diram aka aje masa sai ya alwala da shi gaba ɗaya. Akwai wanda ya ce shi in dai ba jam'i ya shiga ba, to in zai tashi yin sallah har sai la'asar ta tare da shi bai gama azahar ba. Da yayi sai ya ce assalamu alaikum, Allahu akbar, Allahu akbar, ya sake assalamu. Kaga shedan ya mai da shi abin wasa, ya haukata shi. Har sai ya kai ka lokacin da sallah ma ta sauka a kanka, tunda ka riga ka zama mahaukaci. Wanda ya zama mahaukaci akwai alƙalami a kansa, to kaga ya kai ka hanyar hauka. Malam, bara na aiko da addu'ar neman canjin wurin aiki kuma na samu. Allah ya saka da alheri. To Allah ya amsa, Allah kuma ya sa canjin ya zama alheri gare ka. Akwai 5,000 daga Hajiya Talatu, Allah biya mata bukatunta, ya ji kan iyayenta, amin. Akwai Alkur'ani guda ɗaya, a taya ni addu'a Allah ya amsa bukatu, Allah ya amsa. Waɗanda suka musulunta yau, mace ɗaya ta musulunta daga Taraba, sunanta Auta Philemon, tana da shekaru 27, yanzu ta koma Aisha Philemon.
To Allah ya mata albarka, ya tabbatar da ita a musulunci. Akwai addu'o'i, a taya ni addu'a, ina haddan Alkur'ani. To Allah ya sa ka haddace Qur'anin ko ki haddace Qur'anin, ya zama alheri. Na buɗe shago, a taya ni addu'a. Allah ya sa albarka, a kiyaye amana, a kuma kiyaye bayani. Wa in sadaqa wa bayyana burika lahu ma fi bai'ihima. Ina neman aure, a taya ni addu'a. To ko mace ce ko namiji ne mai neman auren nan, Allah ya bashi ta gari. In mace ce, Allah ya bata nagari. In namiji ne, Allah ya bashi ta gari. In mace ce, Allah ya bata nagari. Sannan a kakata ta rasu, a yi mata addu'a da sauran magabata. To wannan kaka taka ko kaka taki da ta rasu, muna roƙon Allah ya ji kanta. Sauran kakanninmu duk da suka rasu da iyayenmu, Allah ya musu rahama. Masu rai kuma Allah ya sa mu da su mu cika da imani. Za a raba gadon mu, Allah ya sa a yi shi cikin sauƙi. To amin. Raba gado kam akwai tashin hankali. Saboda haka Allah ya sa a yi cikin sauƙi. Ku haɗa kai, ku nuna cewa rabuwanku da wanda ya rasu ya fi muhimmanci akan gadon. So da haka in ba haka ba za a yi tashin hankali, ko ɗaki ɗaki a yi tashin hankali, ko maza su tashi hankali da mata, ko kuma wani ɓangare, ko manya su tashi hankali da ƙanana, ko abin da ya kama da haka. To saboda haka a ɗauka cewa mu rabuwanmu da mahaifinmu ko mahaifiyanmu ya fi mana ciwo akan gadon nan. Saboda haka ku cire batun sa rai a gado. Kuma wani abu shine, ita fa dukiyar gadon na mafi yawa ma fa ba wani arziki ake fa da ita ba. Da yanzu zaka ƙirga masu kuɗi a garin ku 100, da wuya ka ga 10 daga cikinsu da gado suka yi kuɗi. Saboda haka mafi yawa dukiyar gado, tunda ka same ta kana ga kamar a banza ka same ta, tunda kawai ɗauka aka yi aka baka, to ba a mata wani kallon. Wanda ya ci wahala ya samu kuɗi, to shine yake tsayawa ya kula da kuɗin. Amma wani kawai sakafarsa ta kashewa ce, ana ba shi gadon nan kawai zuwa zai bige su gaba ɗaya. Saboda haka kakkuta da hankalinku akan gado. Shi ma Allah subhanahu wataala da ya ba mahaifinku zai iya ba ku fiye da haka.
Sosai.
Zai iya ba ku fiye da haka. Kakkuta da hankalinku, ku raba zumunta, ku yi ƙiyayya, ku yi faɗa, ku yi ta hasada wa juna saboda maganar gado. Da sauran bukatun jama'a Allah biya musu. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma qasim lana min khashyatika ma tahulu bihi bainana wa bain ma'asika, wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannataka, من اليقين ما تحول به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا أبدا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.